Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan 'yan kwanaki da aka ɗauka ana ta musayar yawu tare da tofa albarkacin baki game da saƙon Dr. Idris Abdulaziz Bauchi zuwa ga 'yan fina-finan Hausa da kuma irin martanin da ya fito daga ɓangaren su tsakanin masu maganganu na rashin ladabi da waɗanda suka yi maganganu na sassauta harshe. Yau mun tashi da saƙon Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya wata muhadara takaitacciya wacce a cikinta ya yi bayani game da hukuncin fina-finan Hausa. Shin fina-finan Hausa sana'a ce? Menene hukuncin kuɗaɗen da ake samu ta dalilin fina-finan Hausa? Wace hanya ya kamata mu bi wajen mu'amalantar wanda muka gani yana saɓon Allah? Kamata mu tsananta masa, mu tsine masa, mu ci mutuncinsa ta yadda zai ƙara kankarewa, ko a'a wasu hanyoyi ya kamata mu bi mu kyautata mu'amala a gare shi domin ya dawo kan daidai? Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah a cikin wannan muhadara ya shiga fage da dama game da abin da ya shafi mu'amalantar ire-iren 'yan wasan Hausa da sauran waɗanda suka kaucewa manhaji mustaqimi. Ya ba da shawarwari da hanyoyin da ya kamata a bi. Duka dai maganganun malam ya gina su ne a bisa doro na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata na ƙwarai. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu ta'ala.
Kama an tambaye me dalili, sai ce inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wai yanzu wai annabi, wai Fir'auna ne yake cewa wai Musa zai kawo banna a doron ƙasa, saboda qalbul haqa'iq, saboda jujjuyawa al'amara. To shi yasa duk wanda ke banna kuma fa ba wanda zai yadda cewa banna yake. Shi yasa masu harkar nan ba za su taɓa yadda cewa su ma banna suke yi ba. Shi yasa sai suka taho da rigar cewa faɗakaswa suke. Domin yanzu wayannan abubuwan da kuka sun faffara a hankali, wata an ce an ɗauke ta bata sani ba, dan ba zan kira sunan kowa ba in gama karatun, dan akwai maganganu da na tanada, akwai odiyon da na ajiye shi ya kai shekara 10 hannu yana nan, saboda dama na san akwai ranar da za ta ɓaci kan yi magana a ce a ƙarya nake. Da akwai ƙaton rediyo da zan zo da ita nan gurin, to sai an yi haƙuri in zan ci gaba da karatun, dan akwai maganganun da hatta shi ya sai mun sha a masallacin nan in za a saurare su. To sai a ce a ba zan kira sunan kowa ba, dan mu so muke Allah ya shiryar da su. Muna fatan kuma Allah ya shiryar da su, kuma Allah ya sa saƙonmu ya kai musu. Saboda yana daga cikin matsalar kiran suna idan kana karantarwa, in dai ba mutum alheri ya yi ba, to ba za mu so mu kira sunansa ba. So da ba mamaki ta yi mutum yana abu wanda ba daidai ba, mu zo wajen karatu mu kira sunansa. Bayan shekara ɗaya biyu, ba mamaki ni zan iya barin duniya, shi kuma ya tuba ya gyara alaƙarsa da Allah. To nan da shekara 10, 20, 30, in aka ɗauko wannan karatun na aka kunna, za a ji lokacin da na kira sunansa cewa ai dawa na maɓannaci ne. Kaga kuma bai dace ba. Da haka masu karantarwa su guji kiran sunan mutane idan ba abin da ya zama dole ba makawa ma. An fahimta? Da haka suna cewa al-isharatu takfil labib. In dai mutum yana da hankali aka yi ishara ya kamata ya gane da wa ake nufi. Da haka wannan a ce an ɗauke ta bata sani ba, wannan a ce an yi kaza. To yanzu suna nan suna aunawa ne su ga yadda girman abin zai zamanto a idan mutane. In ya zamanto abin mutane ba su ɗaukai wani abu an saba da shi yanzu, dan akwai wadda a cikinsu take cewa ma ita wance tun da an ɗauke ta ma bata sani ba abin ya zama abin magana, wance ma abin ya zama abin magana, ita za ta yi tana sani kuma ta sako shi, ta sako kanta tsirara, duk wanda zai kalla ya daɗe bai kalla ba. In kana magana wani sai ya zo ya ce wai ina ruwanka, ai wai kabarinka daban nashi daban. Wallahi haka ne, amma wanda suke aikin ɓanna fa kas su manta cewa yayin da kabarinka daban naka daban, akwai kuma wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Da Allah yanzu bala'in da ake ciki na fitina da aka shiga, idan saboda saban da aka yi ma Allah, dan aka duk mutanen Najeriya ne suka yi irin wannan saban da suka cancanci a musu wannan kuba. Saboda me? Akwai waɗanda suka je suka yi saban da ya janyo mutane ke ɗiba wannan ukubar.
To in ana zama na mu'amala a duniya, kar ka je ka yi aikin ɓanna, in yi magana ka ce ai kabari na daban na haka daban. Wallahi haka ne, amma da a ce uqubar saɓon ba za ta sauka ba sai a lahira, sai ka shiga kabarin da sai in ƙyale ka. Amma uqubar saɓon ka in ta tashi zuwa, da kai da kai saɓon da ni da muke alaka da kai, duka bala'in zai iya shafan mu. Kaga maganan ka ce kuma a ja baki ai shiru, kabarin ka daban nawa daban, kaga ai bata taso ba. Lokacin da kabarin ka daban nawa daban, sai kuma ka tuna akwai wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum me khasa. Wannan shine. To yanzu idan aka zo nan gaba aka ce harkar kuɗi ta fara shiga, dan wallahi duk abin da ba kwa tunani Yahudu za su iya yi, za su iya yi. Sai a zo a ce da zarar misali aka zo aka ga wata yarinya ta yadda aka yi fim na batsa da ita, bahaushiya, ana magana da ita da yaren Hausa, aka dankara mata kuɗaɗe, aka ga tana hawa manya-manyan motoci, ana to daga nan za ka ga wasu su wannan wai a ganta tsirara ba shi ba ne matsalarsu. Za su samu kuɗi irin nata, za su yi gida irin nata, za su yi mota irin nata. Inda shine kawai matsalarsu, shine kuma target ɗinsu. To wannan yanzu sun ɗan fara gwadawa ne su ga cewa ya yanayin ƙarfin abin zai zama. In sun ga an taso ma abin gabaki ɗaya sai su noƙe, in sun ga kuma to daga nan kuma sai a ci gaba. Sannan su fahimta babu wata al'umma da za ka yi mata hukunci ka ce dukkanta mutanen kirki ne. Sannan ba wata al'umma kuma da za ka yi hukunci ka ce dukkanta mutanen banza ne. Yanzu ba muna maganan harkar addini ba ne, malanta. To yana daga cikin abin da zan yi magana a kan shi yayin da na gama magana akan wazifar annabawa, aikin ainihin wato annabawa. An gane? Aikin annabawa shine sai kuma aikin su malamai ɗin. Sanda harkar fim ɗin nan ta fara a hankali a hankali, akwai wasu daga cikin malamai wanda suka fara ba da fatawa cewa ya halatta ba tare da kowane irin sharaɗi da ƙa'ida ba. Sai ka ji mutum yana ce maka wai ai lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen annabi a sura ta mutum, wai shi ma ai wannan yana nuna cewa halaccin yin wasan kwaikwayo ne. Malami fa a nan ƙasar, cikin malaman da suka ce ya halatta za a rubuta ma Allah wasiƙa, to shi ya wannan fatawar ya ce ai ba komai, kaman kaza kaza haka ake. To wannan shi da haka ba wanda zai yadda yana yin ɓanna ya yadda cewa ɓanna yake, ba wanda zai yadda da wannan, ko da ko ɓannan yake. Shi yasa za ku ga ake ta kiran abin sana'a, kuma aka samu wasu manya suka ɗaurewa abin gindi. An fahimta? Har ma za ka iya ganin watakila shugabanku ya zo ya ce a wa'annan mutanen su ma sun ba da gudunmawa wajen kafa gwamnati. Da haka za a iya yin taro a tara musu kuɗi, amma malaman ku na addini duk wanda ya ji labari an ba shi kuɗi sai ya kulla ma malamin shari. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. An yi. Ko a ina ne, ko ma dai a ina ne an yi, ba sai na faɗa maka inda aka yi ba. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, kowa ya san an yi wannan. To da haka wannan ba sabon abu ba ne mutum maɓannaci kuma ya ce gyara yake, ba sabon abu ba ne. Abu na gaba shine aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa manzanni, wa ala ra'asihim, tun daga kan shugabansu, babban mai gidansu, babban mai gidanmu Annabi Muhammad, shine isar da saƙon Allah. Kowane annabi idan ba gwamnati ya kafa ba, abin da Allah ya ɗora masa kawai isar da saƙo. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ɓangarorin guda biyu, ya ce falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Su manzannin da Allah ya aiko zai tambaye su, kun isar da saƙo? Mun isar. Sannan duk wani mutum da ya rayu a doron duniyan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi. Shi yasa duk wanda aka ja shi ƙi zai shiga wuta sai an tsayar da shi an ce alam ya tukum nadir, wai kai dan Allah baka jana wa'azi ba ne? Wallahi dole sai ka ba mala'iku amsa ka ce qalu bala qad ja'ana naziru. Eh, mun ji gaskiya ana ta wa'azi, sai dai ba lokaci, commitment sun yawa ne a duniya, ko kuma da muka ji fakaddabana muka ce ƙarya ne. Dan ƙaryata abu duk girman mutum yayi magana ba sai ka koyo a wata makaranta ba. Za ka iya jira mutum awa 1.5 ya magana, awa 2, kai ka jingina da bango minti 1 ka ce ƙarya ne, kai ka dawo ka ci gaba da harkokinka.
Ko akwai wahala a ciki? Babu. Ka jira mutum kawai gama ka ce ƙarya ne. To da ka kakka ɗauka cewa wai ana yi ne dole sai ka yadda, ba ana yi ba ne dole sai ka yadda. A mu muna yi ne don kawai mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. To su kuma malamai da ake ce musu wato warasatul anbiya'i, to wannan aikin daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su ya ce su ɗora. Shi yasa za ku ga malam mai ahalari sai ya ce to wala yahillu lahu, shi baligi bai halatta gare shi ba an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama, sai ya san hukuncin Allah. Sannan ya ce wa yas'al ulama, ka tambayi malamai. Amma wajen koyi kowane malami ya ce a'a, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Haka malami, ba kowane malami ba, dan malaman iri biyu ne. To yanzu galibin malaman da suka yi musu fim ɗin nan su yi shi yadda suka ga dama, malamai ne da suka sha bida'a suka ƙoshi. Ka ga mutum ya yi annakiya da bida'a, ya yi tatil. Cikin malaman nan fa da suke irin waɗannan fatoyin fa, akwai malamin da za a saki mace saki ɗaya bayan ɗaya har uku. Sakin da Allah zai ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan. Sai kawai an je gurin shi sai ya ce ku je ku siyo rago. In an siyo rago sai ya ce a saki ragon, amma a daidaita ragon ya shige gidansa. Idan aka kora ragon ya gidan shi sai ya ce duk sakin da kai ukun nan ya koma kan ragon nan, ku je na mai da auren. Malamai fa, eh, shi yasa dole in kana karantar da sunna da gaske dole sai ka fi kowa shan wahala, dole, dan kowa zai maka hujumi. Sheikhul Islam bin Taymiyyah a cikin littafin Saraful Malam an al-a'immatil a'lam, wanda ya rasu hijira 728, bayan yayi muqaddima a farkon littafin ya ce wa ba'du, bayan haka fa yajibu 'alal muslimina, ya wajaba ga musulmai, ba'da muwalatillahi ta'ala wa rasulihi, bayan jibintar Allah da Annabi Muhammad, muwalatil mu'minina, ka jibinci yan uwanka masu imani, kama na taqa bihi alqur'anu, kaman yadda alqur'ani ya furici da wannan, ya ce khususan, musamman ma masu imanin da zaka jibinta, ya ce al-ulama'u, su ne malamai, ya ce alladhina hum warathatul anbiya, wanda su ne magada annabawa, alladhina ja'alahum Allahu bi manzilatin nujum, wanda Allah ya sanya su a matsayin taurari, yuhtada bihim fi dhulumatil barri wal bahri, wanda ake shiriya da su a cikin duhun dare da kuma ainihin wato na tudu da teku. Sai ya ce wa qad ajma al muslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim, malamai sun yi ijma'i akan shiriyar su da kuma ilimin su. Sai ya ce idh kullu ummatin qabla mab'ath nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kowace al'umma kafin Allah ya aiko annabi, sai ya ce fa ulama'uha shiraruha, malamanta su ne mafi lalacewarta. Duk al'ummar da ka sani an yi kafin al'umma annabi Muhammad, to malamanta su ne mafi lalacewa. Sai ya ce fa kullu man katamahu, duk mutumin da ya ɓoye gaskiya, makafata idha'ihim, saboda yana jin tsoron cutar wasu, tunda ai yanzu akwai wayanda suke so su yi magana akan mutanen nan amma suna jin tsoro, saboda kakka fara magana akan yan fim su je a je a fara comedy akan ka, sai a canza maka suna. To wani yana jin tsoron wannan tereren, shi yasa yana jin banna ne kar a je a yi masa waƙa ko a zazzage shi ko a zo a yi comedy a kansa, saboda haka bai kamata yi magana ba, bari ya ja bakinsa ya shiru. Ka daɗe duk abin da ba za ka yi, mu ba waƙa da zage-zage ba, abin da ma muke tsammanin kisa muke tsammanin zai iya biyo ba, shi muke tsammani. Sai yake cewa min anwa'il iza kaddarbi, kaman duka, wa shatmi, da zagi, wa qat'ir rizqi, da yanke arziki. An fahimta? Kaga kana da alaka da wani, in ka faɗa mai gaskiya sai ya ce to ai dama ya san cewa hanyar abincinka hannunka take, sai ya datse ta. Aw makafata adami ihtiramihim iyyahu wa nahwi zalika, ko kana jin tsoron mutane ba za su girmama ka ko makamancin wannan. Sai ya ce fa huwa dakhilun fin nahyi, wannan ya shiga cikin hanin da annabi yayi, wa mukhalafatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya sabawa annabi. To sannan gaba ta gaba, lokacin da Allah ya yi umarni a yi umarni da kyakkyawan abu, a hana munkari, to su kuma malamai wanda Allah ya ɗora musu wannan nauyin.
Ya kamata su sani ƙarƙashin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar akwai abubuwa da suka kamata. Na farko, malamai sun ce duk mutumin da zai yi umarni da abu mai kyau ya hana abu mara kyau, to dole sai ya yi ƙoƙari. Na farko, dole sai an samu al'ilmu, abinda za ka yi hani a kansa, ko ka ci a yi ko kakka yi, ka yi ƙoƙari kakka jahilci abin, ka san shi, ka san matsayinsa a shari'a. Wannan shine abu na farko, domin maganan wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun tana nan. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan shine abu na farko. Dan haka za mu ga cewa a wannan babin da Allah ya tashi sai ce wa annabi qul hadhihi sabili ad'u ila. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu ga mutumin da zai yi umarni da abu mai kyau ya hana mara kyau shine an yaqsa da bihi wajha Allah ta'ala, ya zamanto manufarka shine Allah wa izazad din, sannan kana so addinin musulunci ya daga. Da haka ko da muka fitar da wannan sanarwa ba manufanmu ba, dan ba mamaki watakila wani ya ɗauka saƙon an zo ne yau za a zazzagi yan fim, za a tsitsine musu albarka, a tuttura su ta ai wutar ba tawa bace ai, ko kuwa a ce yanzu ga wani mutum ya shiga hanyar ɓannar da za ta kai shi wuta, ni in zama ni ne sababin ceto shi ya bar hanya ya tafi aljanna gobe alkiyama, wannan shine mun ci riba karantarwa. Amma ka zo ka tuttura mutane wuta, dama suna cikin matsala, ka ƙara tuttura su matsala, ta wace riba aka ci? Babu. So wannan shine abu na biyu. Sannan mutumin da zai yi nasiha, yi umarni da kyakkyawan abu, kyakkyawan niyyarka tsakaninka da Allah kake yin abin, ba wata manufa ba ce, to tana daga cikin dalilin da ke sa Allah ya sanya wa nasihar ka kabuli, karbuwa ga wanda kai masa nasihar. Amma duk lokacin da ka gina aiki ba don Allah ba, to shi kan shi yana da matsala. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku ga wanda zai yi umarni da abu mai kyau ya hana mara kyau shine ana buƙatar a samu ashafaqatu ala man ya'muru bil, wato jin tausasawa ga wanda zai umarta ta hanyar mai tausasawa, wata waddudi, ka nuna masa soyayya. Wala yakunu fazan galizan, ba a so a wajen umarni da kyakkyawan abu ka zamanto kana da kaushin zuciya da kaushin ɗabi'a, ba a san haka. Shi yasa za mu ga sanda Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna sai ya ce musu izhaba ila fir'auna innahu taga, amma idan kun je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Hadisin Ata bin Yasar yana daga cikin abinda ya siffanta annabi da shi cewa Allah ya ce samaitukal mutawakkil, sai ya ce laysa bi fazzin wala ghalizin, annabi ba mai kaushin ɗabi'a ba ne. Da haka a ƙarƙashin wannan za mu ga Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta fazzan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik. Inda annabi yana da kaushin ɗabi'a da kaushin hali, da sahabbai kowa ya watsa ya bashi guri. To kar ya zamanto muna cewa muna koyi da annabi, muna bin hanyarsa, amma wajen umarni da kyakkyawan abu ya zamanto muna da busasshiyar zuciya, ba mu da mu'amala mai kyau. Domin yanzu za ku ga irin samarin nan matasa da watakila za ga sun samu matsala na lalacewar tarbiyya. Akwai wasu daga cikin mu ɗaliban karatu ne, in sun ga irin wa'annan matasan ko sallama ba sa musu ba, saboda shi yana ganin tun da shi ya gyaru to bai ma yi wa ya alaka da duk wanda yake da matsala. Shi yasa mu ba ruwan mu, kowa ma namu ne. Wa min wa anna minna salihuna wa minna, to duna zalikan ma muna mu'amala da su. Shi yasa kaka gani da wani kai mamaki ka ce to wannan kuma fa a'a, ai ba dai musulmi ba ne. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi. Sannan wani mu'amala za ka yi masa mai kyau ya bari. Ana ba da labari cikin wanda suka zauna da Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, cewa akwai wani mutum yana shan barasa, ko malam ya sani, amma malam bai ƙi shi ba. Akwai ran da aka zo za a yi sallah, malam ya ce ya shiga gaba ya ja sallah. Tun daga ran da ya ga malam fa ya san yana shan barasa, sannan a zo sallah kamar malam ya tura shi gaba ya ce ya ja sallah. To billahi lazi daga kuma tun daga ranar har ya bar duniya bai ƙara sha ba. Me ya janyo wannan? Saboda haka waɗanda suka fada cikin saɓan Allah ba kyamar su za mu dinga yi ba da hantara su kamar yadda zaka ga ana yi a harkar social media da zage-zage da cin mutunci. A'a, ya kamata yanzu ni Idan na faɗa cikin aikin sabo mara kyau, ina buƙatar a tausaya min ko ban buƙata? To wannan ƙa'idar da Annabi ya faɗa cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, to abin da ni nake so a yi min mu'amala ta tausasawa da jan hankali da nasihar da ta dace lokacin da na faɗa cikin sabo, to kowane musulmi akwai wannan haƙƙin, yana buƙatar wannan haƙƙin a yi masa. To wannan ababun amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ya kamata mu san wannan. Dan wannan matsala ta faru, kana bin comment ɗin mutane za ka yi mamaki irin zagin da za ka gani. Wani in yi kundunduno wani zagin sai ka yi mamaki wallahi. Kuma wasu za ka ga mutumin da Allah ya jarrabe shi ya faɗa cikin sabo, ba sa masa kowane irin fata na alheri. An fahimta? Kawai jiran suke yadda ka san wutar tasa ce, kawai ya ma mutu Allah ya tura shi wuta a huta. Eh, Allah ya kiyaye. Sannan abu na huɗu shine mutum ana so ya zamanto an ya kuna saburar rahiman, ka zama mai haƙuri kuma mai jin tausayi. Sannan a ƙarƙashin wannan dama aikin umarni da kyakkyawa da hani ba za ka iya shi ba in baka da haƙuri. Shi yasa za mu ga Luqmanul Hakim da zai ma ɗan shi nasiha, cikin nasihohin da ya mai tun da ya fara daga farko babu inda ya ce masa ya haƙuri sai da ya zo nan ya ce masa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf, sai ya ce masa wanha anil munkar wasbir alami, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka saboda wannan hanyar da ka ɗauka. Sannan abu na biyar shine an yakuna amilan bima ya amur bihi likaila yu'ayyar bihi. Ka yi ƙoƙari abin da kake karantar da mutane, kai kanka ka yi iya ƙoƙarin ka gurin ɗabbaƙawa. Sai dai su mutane ya kamata su yi adalci. Ni yanzu duk wanda ya ce zai min mu'amala ta annabi da mala'ika ba kamun adalci ba, dan ni ba mala'ika ba ne, ni ba annabi ba ne. Abin da ake so kowane mutum a auna daidansa da kuskurensa, wanne ya fi yawa. Duk wanda zai karantar da addini daidansa ya fi kusakuransa ya wannan madalla. Ni ba annabi ba ne, kakka zo ka ce dole sai ka yi min mu'amala ta annabi, musamman ƙasar Hausa da aka zo aka dabaibaye mutane da abin da Allah da annabi ba su dabaibaye mutane da shi ba. Eh, yanzu gashi nan zaka ga matasa ne wasu na zuwa karatun nan da ƙananan kaya ko hula babu. Inda za a zo yin sallah ba liman, zaka ga akwai matashin da zaka gan shi haka, amma gwargwado yana da background na karatun addini. Sai a yi kuskure sai a kisa shi kawai, sai a duba wani mutum nan an gan shi da shiga irin ta Malam Aminu, sai a tura shi a ce shiga. Akwai randa a masallaci na ba na nan, dan uwa Malam Kamil Nasidi ya zo nema na. Ga matasan da an san fa suna da karatu ba, amma saboda sun sa ƙananan kaya aka kisa sallah, aka turo wani mutum. To a raka a ƙarshe sallar magariba malam an yi zama ya kai huɗu ko biyar a cikinta. Ya yi ƙabli, ya taso ya sallame, ya sake koma ya yi ba'adi. Duk ba nan wani abin ya bata, sai da fa ya sallame sallah gabaki ɗaya. Sannan ya juyo ya kalli malam nan sai ya ce akan makalla sallar nan ta ko a sake ta ne duka. Sannan abu na biyar da shedan yake shine at-tadarruj fil idla, yana da bi mataki mataki wajen ya batar da kai. Ku lura da kyau ku gani, ba Yahudi zai iya zuwa abin da zai san zai kafa nan da shekara 100 abin zai yi tasiri, zai iya yin haƙuri ya kafa shi. An gane? Yanzu kamar wannan tashan ta Arewa 24 da ake ta magana, ɗazu na saka ka turo min wani abu Malam Usman, ban riga na gama diba ba. Amma yanzu ku je ku duba ku gani. Na farko suwa suka kafa tashar? Na biyu menene dalilin da ya sa kuka bada? Wai kuna tsammanin cewa tasirin yanzu ne? Ai ba yanzu suke target ba. Wannan GL din yanzu a'a ba ta su ake ba, akwai generation din da suke target. Kuma sun yadda za su kashe mata kuɗi ko nawa ne don abin da suke so su yi achieving, wanda suka kafa tashar sai sun yi achieving. Saboda haka tasirin abin ba zai yiwu ba idan aka ce za a ɗauko wasu mutane daga waje wanda su za su yi aikin. A yan cikin ku za a ɗauka masu magana da yare da komai irin naku da addini irin naku. Shi ma wanda ke aikin ba dole ba ne ya san manufar da ta sa, don wani kawai manufarsa shine yana aiki yana samun albashi a harkokin gabansa. Ajandar menene a ƙasa ba dole ba ne ya sani. Yanzu cikin shirin da suke, ban so in dinga kiran sunayen shirin hip hop ɗin nan da suke, akwai wani yaro da ya mutu kwanakin baya, sunansa Lil Amir. Yanzu mawaƙi ne, ƙaramin yaro. Daga bayan bashi da sanda ya mutu, yanzu yaran da suka taso Ƙanana da yawa wanda ya kamata a ce karatu suke, duniya ce alfahari da su kowane ɓangare na ilimi. A yanzu suna nan kawai banda waƙa ba abin da suke gurin su zama. Yara ne, kuma za ku ga ana ta tattallatawa. Da haka sai ka duba ka gani, ba an zo an kafa ta da sunan arewa ba. Sai ku duba ku gani, farko ai mutumin arewa addininsa ne farko kafin al'adar shi. Mai na addinin shi a wajen? In ka ga an dan sa wani program a wajen, to cikin Ramadana ne, sai a nemo wani malami sai a sa shi ya minti 30. Gabaki ɗaya shirin da suke yi a gidan tibin tun daga farkonsa har ƙarshensa, idan ka rantse da Allah ba za ka yi kafara ba. In suna da wani abu da ya shafi addini, to bai wuce 5% ba, so 95 bai da alaƙa da addini. Kuma gashi Allah ya jarrabi gidajenmu da ita. Ba nan hankalinka zai tashi ba, sai ka zo tukunna mata kana karantar da su a islamiyya. Duk wani shiri da ake yi, su shirin kaza, su shirin kaza, tunda kai kana zama ne? Eh? Kai ba ka zama. Amma duk shirin da ake yi wanda suke bibiya da ran da ake maimaita, duk za su faɗa maka. Da haka wata shirin da za a yi wanda zai kai episode guda 100 da wani abu, wallahi tun da za a fara har a gama sai ta kalla, kuma ta haddace duk abin da ake. Kuma ba wani karatu a duniya da ka tsara mata ta bi shi wannan, ko karatun malam waye kuwa ta bi shi tiryan tiryan ta ga abin da ake a ciki, babu. To da haka wayannan su ne masifar da ta taso yanzu. Sannan akwai hanya ta shida, shine asaddu anil haqqi, toshe mutane daga gaskiya. Dan haka dama shedan ya rantsi ya ce qala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi sai na zauna musu akan tafarkin kama daidaici. Thumma la'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Haka shedan ya ce ya rantsi da Allah sai ya zauna dama, sai ya zauna hagu, sai ya zo ta gaba, sai ya zo ta baya. Da yawan mutane wallahi ba za ka same su akan daidai ba. Wannan yana daga cikin aikin da shedan ya ce sai yayi. Kuma gashi nan, ko kun ɗauka cewa mun ɗauka cewa shedan ɗin ne zai fito kuru-kuru a gan shi, ko wakilai zai samu? Wakilai zai samu, kamar yadda ai Yahudu wani aikin da suke cikin mu ai ba su suke zuwa. Yanzu nan wajen mutumin da ke Kaduna kaf, kaso ɗarin su 95, in ka ce masa ka taɓa ganin ba Yahudi, wannan Yahudu ne. In ba yanzu da ake da talabishin ba, wala bai san Yahudu ba.
To fa malam ya riga ya gama magana. Ina 'yan wasan Hausa, ina waɗanda suka yi zage-zage, suka yi cin mutunci. Ina ba ku shawara da ku kalli wannan nasiha ta malam, za ku fahimci cewa bakin ku ake yi ba. Malaman da suke magana akan ku, da wanda ya zafafa muku da wanda ya tausasa muku, duka magana ce ta a gudu tare a tsira tare. Ba wani mutum wanda yake musulmi ne, yake la ilaha illallah, yake sallah, yake azumi, wanda zai kaunaci ya ga dan uwansa kuma ma musulmi a wutar jahannama. A matsayin ku na musulmai ƴan uwanmu, dole ne za mu faɗa muku abin da muka fahimta kuskure ne domin ku gyara. Sannan idan aka samu wani musulmi ya bi wata hanya wacce ga aya ƙarara ko hadisi ƙarara ko kuma ga maganganun malamai da suke tabbatar da haramcin hanyar da ya bi, wajibi ne malaman addini su nuna masa hatsarin wannan hanya da yake akai da kuma da za ta kai shi gare ta. Idan ba a gaya masa gaskiya ba, to gaba ɗaya al'ummar musulmai sun yi laifi. Da wannan nake ganin ya kamata ku faɗaɗa tunaninku game da wannan sana'a da kuke yi taku, ku duba ku gani shin waɗannan maganganun da ake gaya muku gaskiya ne ko ku a'a san zuciya ake gaya muku. Amma wancan wanda ya kato bara, duk da ke ban tsaya na saurari cikakkun bayanansa ba, ya ambaci cewa wato shi yana fata ya rayu akan fim ya mutu akai, ko a gaban Allah na so ya je a matsayin dan fim. Wannan ba ƙaramin shashanci ba ne ba, domin ko da a ce wani abu ne kake akai na aƙida wacce ake kiranta da suna addini, ba za ka faɗa haka ba in dai ba wani abu ne da ya shafi aƙida tabbatacciya ta addinin musulunci. Amma wani saɓani, wasu sun fahimci wani abu, kai ka fahimci wani abu, kamata ka ce Allah ya tabbatar da kai akan abin. In gaskiya ne Allah ya tabbatar da kai akai, in kuskure ne Allah ya ganar da kai. Amma abin da yake raye-raye ne, abubuwa ne na iskanci, abubuwa ne na batsa wanda kuke aikata, wanda na ga bidiyon sa an saka, abun kunya ne mutum ya fito ya ce yana fata Allah ya tashe shi a gaban Allah da wannan abin. Allah ya kyauta. Allah ya sa waɗanda aka yi nasiha domin su su ji kuma su amfana. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.